Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana bin dogon gashin da kallo ya kai hanci a kansa yana shaƙar ƙamshinsa, in a sexy voice ya ce, "Princess." Ta buɗe ido in cool ta ce, "Na'am." Ya ce, "How are you feeling?" Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Better." Ya yi murmushi ya ce, "Should I?" Ta yi shiru tana sakin murmushi, ya yi murmushi ya shafi sumar shi ya ce, "Okay, sleep. Ba na so na matsa miki, sannan kuma ina buƙatar ki." Ya ɗauke hannun shi a kan ƙugunta ya gyara kwanciya yana kallon silin yana tuno rikicewar jiya. A hankali ta juyo ta rungume shi. Ya lumshe ido ya buɗe a kanta. Ya ɗora hannu a kan gashinta yana shafawa ya ce, "Kar ki damu Aisha, ki yi bacci. Na san kin gaji saboda rashin sabo." Tana kwance ta ce, "Please kar ka takura kanka kuma. Kuma I just have only 7 days. Za ka koma wurinta." Ya yi murmushin jin maganarta yana kallon face ɗinta ya ce, "Kina kishi na?" Ta yi shiru. A hankali ya ce, "Me yasa ba kya gaida ta?" Ta girgiza kai sannan ta ce, "I am like that." In a cool voice ya ce, "'Yar uwarki ce fa, kamata ya yi kina gaida ta da safe haka nan. Yana da kyau." Ta jinjina kai ba don ta ji daɗin maganar ba, but za ta rinƙa gaida ta ɗin kamar yadda ya buƙata. Ya janyo duk jikinta ta dawo saman shi. Ya sa hannu biyu yana massaging ɗinta. Fasilat da har ta fara bacci ƙarar Aisha ta tada ta, ta yi wukil ta tashi zaune. Zuciyarta na tsananin zafi tana ta kyafta ido. Don kar hawayen tausayin kanta da take ji su zubo, duk yadda ta so daurewa hakan ya gagara. Hawaye suka zubo mata ta sa hannu ta share. Ta matse lips ɗinta sosai. Yana ta aiki idanun Aisha a warwaje ta kama yin wata ƙara, ta kuma yin wata ƙara ta ce, "Yaya please zan mutu, zan mutu wallahi." Yana ta nishi ya ce, "Ki yi haƙuri." Aisha ta wage baki sosai tana nishi da fidda numfashi mai sauti tana hawaye. Hakan ya ƙara zuzuta shi. Aisha kuwa ta buɗe baki tana yaren su na 'yan Nijar tana hawayen azaba. Ga kukan shiga na Aisha, abin ya wa Fasilat yawa. Zuciyarta na tsananin harbawa kamar za ta fito. Ta diro daga kan bed ta nufi firij ta ɗauko ruwa masu sanyi ta kafa kai ta shanye su tas ta wurgar da robar. Tana mai da numfashi amma still tana jin ciwo a zuciyarta. Musamman da har yanzu tana jin sambatunsu da ihunsu. Ta zube bakin firij ɗin a zaune ta riƙe kanta da duka hannu biyu ta saki kuka mai ban tausayi. Fahad na gama yin release ya kwantar da Aisha ya rungume ta tsam yana mai da numfashi. Yana fitar da numfashi. Aisha ta ci gaba da hawaye tana ji ko'ina yana fitar da zafi a jikinta. Ɗigar hawayen Aisha a jikinsa ya maido sa tunani ya saurin kwantar da ita gefe yana kallon fuskarta idanun shi lumshe tana ci gaba da hawaye. Hankali a tashe ya ce, "I'm sorry Aisha, ban so na yi ba. Na so barin ki ki warke." Tana ci gaba da hawaye ta buɗe jiƙaƙƙun eyelashes ɗinta ta kalle shi. Jikinsa a mace ya ce, "I'm sorry." Ta koma ta lumshe ido. Hawaye na ci gaba da zubowa. Hannunta na rawa saboda yadda take jin wani irin zafi a jikinta. Ta cire hannunta ta ƙara fashewa da kuka, ya yi saurin ɗora hannu ya ce, "Please ki daina kuka." Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, please ka bani magani, ina jin ciwo sosai." Ya ce, "Ki yi haƙuri princess, bari in kawo miki." Ya zare jikin shi a nata ya tashi ya saka boxer ɗin shi ya fita da sauri don ɗauko mata magani. Few second ya dawo da su ya tada ta zaune ya bata maganin ta sha ta koma ta kwanta tana sauke numfashi ya ce, "Sannu." Idanunta ƙulle ta rasa me ke mata daɗi. Ya yi tagumi yana kallonta da tausayi. Ita kuwa ta kanta take. Bayan minute ta fara jin raguwar zafin ta buɗe ido ta kalle still yana zaune. Ta yunƙura za ta tashi ya riƙe ta ya ce, "Don't move, ki kwanta." A hankali tana mai da ajiyar heart ta ce, "Wanka zan yi, ina so na yi bacci." Ya ce, "Okay." Ya tashi ya shiga toilet ya haɗa mata ruwan zafi ya dawo ya ɗauke ta ya kai ta ciki. Ta yi kwance cikin ruwan. Gaɓoɓinta da ke ciwo na samun relief. Yana zaune yana kallon ta ya ce, "Sannu." Ta buɗe ido ta kalle shi ya buga tagumi yana kallon ta. Murmushi ya kuɓuce mata ta yi saurin kau da fuska.
Ganin hakan ya sa shi murmushi, tabbas yarinta na damunta. Da ko daɗin jikinta bata gama ganewa ba. Ya kai hannu cikin ruwan ya ji sun ɗan sha iska ya fiddo ta ya fara ƙoƙarin yi mata wanka. Ta rintse ido har ya gama sannan ya koma ɗaukar ta ya maido ta bedroom ya kwantar da ita ya sa ƙaramin towel. Ya tsane duk jikinta sannan ya sa mata rigar baccinta ya rufe mata duvet sannan ya ce, "Sannu princess, yanzu ina ke miki ciwo?" Ta ce mm. Ya yi murmushin jin um ya leƙa ya ɗora hannu ɗaya a kanta ya ce, "Sannu," yana ta murmushi. Ta kalli fuskar shi ta zare mai hannu tana murmushi, ya cire hannun ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Don't worry, za ki saba soon. Ba haka za a yi ta yi ba kullum da zafi." Ta yi shiru. Ba tare da ya ce komai ba ya koma toilet don ya yi wanka. Aisha ta ƙulle ido bakinta cije. Fasilat ko tana ta kuka ta ji ɗif ta daina jin sambatunsa, hakan bai ƙara mata komai ba sai tashin hankali. Ta koma kan bed tana ta kuka, bacci gaba ɗaya ya ƙaurace wa idanunta. Shi kuwa Fahad ba tare da ya yi tunanin Fasilat ba. Ya fito daga wanka ya haye bed yana ta kallon Aisha yana murmushi har barci ya ɗauke shi. Ɓangaren Aliyu sai da ya yi iya ƙoƙarinsa wurin tsaftace katifar. Jinin wani ya fita wani bai fita ba ya goge cikin gida inda jini ya ɓata. Ya yi wanka ya yi la'asar ya koma asibitin har time ɗin Samira ba ta tashi ba. Yana jin kunyar iyayenta ya fito ya samu wuri ya zauna. Time to time yana share hawaye. Har isha'i Samira ba ta farka ba. Baba ya zo ya samu mama akan su tafi su dawo gobe. Mama ta kalli Samira ba don ta so ba, don dole ta tashi suka fita. Maman Aliyu ma ta fito ta same shi ta ce, "Aliyu, ka yi haƙuri please, ka ɗauka hakan daga Allah ne, ni zan tafi gobe zan dawo, ka daure ka ci abinci." Ya ɗaga kai kurum, shi kaɗai ya san yadda yake ji saboda rashin gudan jininsa. Bayan ta wuce da saƙon ya shiga ɗakin yana ta kallon Samira ya zauna a kan seat ya zuba tagumi. Maganganun likita ne suke ta bashi tsoro. Mama tun a mashin ta fara magana, "Malam, ni kuwa me ke damun Samira?" Baban Samira ya ce, "Miscarriage, ki bari mu isa gida akwai maganar da za mu yi." Ta ce to. Tana ƙagare a kai. Suna isa bayan ya shigo da mashin sun shiga ɗaki ta ce, "Wallahi auren Samira na bani tsoro." Baba ya ce, "Ai akwai tsoratarwa domin bayanin likita ya girgiza ni." Mama ta ce mhm, tana son ƙarin bayani. Ya ce likita ya ce mahaifarta ba ta da ƙwari, ba za ta ɗauki ciki ba idan ana matsa mata. Ba za ta kuma iya haifar shi ba idan ana matsa mata. Na fara tunanin rabuwar aurensu shi ne ya fi alheri a gare mu. Hankalin mama a tashe ta ce shi ne ya jawo mata miscarriage ɗin kenan. Ai gaskiya malam a yi haƙuri da auren nan, ka sa ya ba da takardarta saboda kar ya zo ya illata mata mahaifa. Ta zo ta samu matsala ta kasa haihuwa shi kuma ya auri wata. Baba ya ce abin da nake tunani kenan. Sai dai yaron tausayi yake bani, yana son ta sosai. Mama ta ce amma ai rayuwar Samira ta fi shi abin tausayi idan har ta zo ba ta haihu ba. Baban Samira ya ce ita kanta Samira tana son mijinta sosai. A zafafe mama ta ce to barinta za a yi da abin da ke cutar da rayuwarta kuma hatsari ga lafiyarta? Don Allah da zarar Allah ya sa ta ji sauƙi ka mishi maganar ya ba da takardarta kawai. Baba ya ce zan yi shawara a kai. Jin yana ta cewa shawarar abin ya ba wa mama haushi because ba wani shawara a batun lafiya da haihuwa. Ta tashi ta fita ta nufi toilet. Bayan tafiyarsu da mintuna 30 Samira ta fara motsi, Aliyu ya wuf ya matsa gabanta. Ya riƙe hannunta. Ta buɗe ido ta sauke su akan Aliyu ta maida su ta rufe ta sake buɗewa suna cike da hawaye ta ce, "Me ya same ni Aliyu, ina ne nan?" Ya matse lips kamar zai yi kuka ya ce, "I'm sorry Samira, we lose our pregnant." Hawaye suka zubo wa Samira because tana sha'awar haihuwa kuma ta daɗe tana fatan samun ciki. Ga shi har ya shiga ya fita bata san da shi ba. Aliyu ya ci gaba da hawaye yana kuka mara sauti. Samira ta shafi cikinta da ɗayan hannunta tana ci gaba da hawaye. Aliyu ya ƙara cewa, "I'm sorry, ban sani ba." Ta ce ka yi shiru, Allah zai ba mu wasu. Ya ci gaba da hawaye tana ganin juwa a cikinta wayam ta ce, "I want to drink. Ka bani masu zafi." Ya share hawaye ya je ya zubo a cup ya dawo ya bata ta sha ta koma ta kwanta tana ta kallon shi, fuskar shi ta kumbura sosai saboda kuka. A hankali ta ce ka yi haƙuri, ya ɗaga kai suka yi ta kallon kallo. Ɓangaren Alhaji Nura ba ƙaramin damuwa yake ciki ba, ciwon shi na ɗan motsawa amma baya kwanciya. Yau girkin Hajiya Rukayya ne tunda ta bashi magani ta fita domin yanzu kullum yana riƙe da waya. Maimakon system ba ta ko duba me yake yi don ganin wayar shi sirrin shi ce ba ruwanta da ita.
Yana zaune kan bed ya yi shirin bacci amma wayar shi a hannu yana ta kallon picture ɗin Fasilat. Ta yi aure amma ya kasa daina kallon picture ɗinta da wanda suka yi tare a baya. Yana matuƙar kishi a zuci da ciwo, yanzu tana can ƙarƙashin wani ba shi ba. Yana ta yanda ya so da jikinta. Ya jawo kofi ya kurɓa ya maida ya ajiye ya shiga message ɗinta suna da nan. Ya shiga message ɗinta, suna da number duk suna nan. Ya kasa deleting number ɗinta a wayar shi. Wani message ne da ya daɗe yana jin daɗinsa yana kuma maimaita karanta shi. Ya buɗe yana sake karantawa. Ya kai ma'abocin kyau, kwalliya da murmushi mai sanyaya zuciya, ina matuƙar son ka fiye da hasashen tunani. Tunaninka ne ya wanzo min a cikin wannan tsakiyar dare da har na kasa rintsawa saboda begenka. Babban burina shi ne aurenka na zamo mallakinka, mai yi maka hidima da son faranta maka a koyaushe. Fatana Allah ya kai mu lokacin da zan bayyana maka soyayyar da nake yi maka a zahiri. Kai na musamman ne a zuciyata, kana da babban matsayi. I'm sleepless just thinking of you. Bye sweet dear. Yana gama karantawa ya lumshe ido duk da in yana karatun message ɗinta daɗi yake ji sosai. Amma yanzu zafi yake ji a zuciyar shi idan yana yi. Idanun shi lumshe yake tunano last haɗuwarsu yadda ta sha kuka sosai har da roƙon shi ya dawo. Bai san time ɗin da idanun shi suka cika da hawaye ba. Ya mayar da su bai bari sun fito ba ya ci gaba da tunani. Ya ci gaba da tunaninta kuma a ranshi yana jin one day za ta iya dawowa gare shi idan har ba mutuwa ta yi ba. Ba zai daina ganin za ta zama tashi ba. Yana ta tunani bacci ya ɗauke shi, ita kuwa sahibar tashi baƙin ciki da kishi sam bai bar ta bacci ba. Can cikin dare Aisha ta lallaɓa ta tashi zaune ta tsaya tana ta kallon fuskar Fahad sannan ta tashi ta wuce toilet don yin alwala. Dama can ta saba sallar dare bare kuma huɗubar su antin tana ta mata yawo akan ta dage da addu'a wurin roƙon Allah ya ƙara wa mijinta son ta. Har ta shige toilet ta yi alwala ta dawo ta yi kabbarar sallah. Fahad bai farka ba sai can sautin karatunta da take yi sosai. Ba sosai ba ba kuma can ƙasa ba ya tada shi ya buɗe ido. Ya ga ɓangaren ta wayam, ya juyar da kai ya ga tana ta sallah ya tsaya yana ta kallon ta ya yi murmushi ya kuma rintse ido ya ci gaba da baccinsa. Bayan ta yi raka'o'in da suka samu ta koma ta kwanta tana kwanciya ya ɗora mata hannu a ciki. Ta yi saurin kallon hannun ta yi ƙaramin murmushi a hankali ya ce ƙawwama. Ta saki murmushi ta ce yaya idonka biyu? Ya ce am. Am daddaɗar ƙira'arki ta tayar da ni daga bacci ashe ina da hafiza a gidana. Ta yi ‘yar dariya ta yi shiru ya jirkito ta tana facing ɗin shi ya ce ba na so kina bani baya ba na so. Ina missing ɗinki. Ta saki murmushi ya ja face ɗinta ya rintse ido ita ma ta ƙulle nata suka koma bacci. Da asuba Khalil ya tashi sallah ya je masallaci ya dawo sannan ya nufi ɗakin Jamila yana zuwa. Ya ji shi garƙame kamar ya juya ya tafi saboda tsoron zafafan kalamanta masu ƙona ruhi. Sai fa ya yi tunanin idan har bai rinƙa tada ta ba shi ma Allah zai kama sa da laifi. Saboda matar shi ce ƙarƙashin shi take shi ne zai ci gaba da kula da duk abin da ya shafi rayuwarta. A hankali ya fara knocking ƙofar ɗakinta yana ɗan yin shiru ko zai ji motsinta sai kuma ya ci gaba. Jamila da sai tsakar dare suka kwanta ita da Mimi suna ta sex chat da ba su samu sun haɗu sun yi ba cikin bacci ta ji knocking ɗin. Ta yi tsaki ta juya ta ɗora wa kanta filo ta ci gaba da baccinta. Shiru-shiru yana ta knocking ta buɗe. Shiru-shiru yana ta knocking ta buɗe ta ƙi ya fara bugun ƙofar da ƙarfi ranshi a ɓace. Jamila, Jamila ki tashi an yi asuba fa tun ɗazu. Ta yi banza. Ya ƙi tafiya ya ci gaba da bugawa ranta a ɓace ta taso daga gadon ta zo ta buɗe ƙofar da ƙarfi. Tana jefa mai wani banzan kallo. Ya bi jikinta da kallo yana jin sha'awarta cikin sanyin murya ya ce lokacin sallah fa ya wuce. Ta kalli window ta ga gari bai yi fayau ɗin nan ba bare kuma fitowar rana. Time ɗin sallar ta kenan. Ta yi tsaki a faɗace ta ce, ka daina min haka Khalil na ce ba na so. Ka san Allah duk ranar da ka zo ka tashe ni ina barci kar ma ka zauna gidan nan don wallahi sai na tabbatar ranka ya ɓaci sosai. Na ce ba na so dole ne? A'a, ina ruwanka da ibadata ne?
Duk da ran shi a ɓace dole ya cije don inda zai biye mata ba ƙaramin jibgarta zai yi ba. Cikin sanyin murya ya ce, na ji, ki yi sallah ki ɗora breakfast, sannan an jima za ki yi abinci da yawa za a kai gidan Hajiya a ba wa dangi. Tun da ya fara ta buɗe baki tana kallon shi, wai ta ɗora break early in this morning. Sannan kuma wai ta yi girki da rana. Ta ce, amma Khalil, ka min adalci kenan? Ina amarya ina fama da jikina za ka ce na ɗora tukunya? Wai ba ma haka ba, har in yi wa dangi sanwa. Tun yaushe aka daina wannan ƙauyancin? To ni dai ba ni da lafiya, ba zan iya girki ba. Bare kuma har su dangi su samu. Sai dai ka shiga kicin ka samu abin da za ka ci. Ni kar ka samu damuwa, ba dole sai na yi abinci ba. Waya kawai zan yi a kawo min har ƙofar gida. Khalil ya ce, wai Jamila, me kike so ki zama ne? Ni fa mijinki ne, aljannarki na wurina. Me yasa kike so ki sauya rayuwarki daga bin dokokin Allah zuwa saɓa mishi? Haba Jamila, ina duk son da kike cewa kina min, ina kalamanki masu daɗi da murmushinki mai sanyaya min zuciya, duk na yi bankwana da su tun da na aure ki? Hancinta ɗage ta ce oho, ta juya ta koma cikin ɗakin. Bayan ta rufo shi da ƙarfi, Khalil ya bi ƙofar da kallo zuciyar shi na zafi, ya juya ya koma ɗakinsa. Ya yi zaune yana tunanin rayuwa. Tabbas in aka ɗaure a haka zai tashi da hawan jini ma. Shi kuma tashi jarabawar kenan fitinanniyar mata, ko dai ya yi wa Allah wani laifi ne da ya haɗa shi da Jamila. Duk kusa ya kasa tunanin akwai wani abu da ya yi na kuskure a rayuwar shi saboda ba ya ɗaukar abin da yake yi wa Hajiya a wani babban abu. Jamila ta koma ta yi kwanciyarta tana ta tsoki, wai hutun kenan, ashe auren ma ba hutu ba ne har gwara gida. Anya za ta iya sati a gidan nan kuwa? Tana ta tunani bacci ya ɗauke ta. Bayan Fahad ya dawo masallaci ya nufi ɗakin Fasilat don ya ji yadda ta tashi. Yana zuwa ya ji ƙofar a rufe, ya fara knocking a hankali. Fasilat da bayan sallar asuba bacci ya ɗan ɗauke ta, ta buɗe ido ta zuba su a kan ƙofar. Yana ta knocking ta yi banza da shi. Jin shiru ya sa ya ƙara sound ɗin knocking ɗin, ta yi shirinta domin mugun haushinsa take ji sai ka ce kanshi farau. Ya zauna ya yi ta zunduma ihu kamar an haɗa shi da mata 10. Yana zaton tana bacci ba ta yi sallah ba, ya ci gaba can zuwa ta yi gyaran murya. Uhum, uhum. Jin hakan ya sa ya gane tana sallah, ya koma ya shiga ɗakin Aisha har ta yi wanka tana make up daga tsaye, da alamu sauri take yi. Ya je bayanta ya haɗe hannuwa yana kallon ta tana ta sauri sai da ta gan shi a madubi. Ta yi murmushi ta ci gaba da make up ɗinta. Ya isa bayanta yana murmushi ya ce, wannan kwalliyar fa. Ta yi dogon murmushi ta ce, for you. Ya ce wow, yana ƙara binta da kallo. Ta sunkuyar da kai tana ci gaba da murmushi, tana sanye da pencil wando da riga. Duk ta manne mata a jiki. Kallo ɗaya ya yi mata ya ga yadda ta haɗu sosai. A hankali ya ɗaura hannu a kanta ya ce, ya kike? Da fatan dai da sauƙi. Ta yi shiru tana jin kunyar shi. Bata ba shi reply ba. Ya ce, uhum. Ina so na ji yaya gajiya. Ta yi shiru ya ce, to shi kenan. Ta yi saurin riƙe shi ta ce, yaya please zan je na gyara gida ne. Ya ɓata fuska ya ce, ban yadda ba, ki je ki kwanta ki huta, Fasilat za ta yi. Ta girgiza kai ta ce, ai girki na ne, zan je na yi sai na dawo. Ya ce, okay ki bari zan yi. Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, to mu je ka taya ni. Dan na san wani aikin na mata ne. Ya yi murmushi yana riƙe da hannunta suka fita, ta nufi ɗakin shi don gyarawa. Shi kuma ya fara mopping gidan. A tare suka yi aikin yayin da Fasilat na can na bacci. Can ƙarfe 8 Momi ta kira wayar Aisha. Aisha ta je ta ɗauka tana fara'a ta ce, Momi ina kwana? Momi ta ce, lafiya lau ‘yata, ya jikinki? Aisha ta yi shiru tana jin kunyar tambayar jikinta. Momi ta yi saurin cewa, me kike so ki ci ne yau? Aisha ta ce, ba komai. Momi ta ce, please daughter ki riƙa cin abinci, jiya kin ci kazar nan kuwa? Ran Aisha ya ɓaci tuno kazarta da Fasilat ta cinye. Muryarta ta ƙara yin low ta ce, i na ci. Momi ta ce, yauwa yau ma zan aiko da farfesun kifi. Ki yi ƙoƙari ki cinye duka. Aisha ta ce, to Momi. Momi ta ce, yauwa ki kula da kanki. Ta kashe kiran. Ba jimawa aka kawo kulolin, time ɗin Fahad na sashen shi. Ta ɗauki ta kifin ta kai ɗaki, ta kai sauran dining. Bayan Fahad ya fito ya same ta a falo ya mata murmushi ya juya ya nufi sama kiran Fasilat. Still tana bacci, knocking ɗinsa ya sa ta tashi ta je ta buɗe fuskarta a kumbure. Tana buɗewa ya bi ta da kallo gaban shi na ɗan faɗuwa. Da ka ganta ka san ta sha kuka. A hankali ya ce, Queen, me ke damun ki ne?
Tana tuɓe rigar bacci za ta saka towel ta shiga wanka. A faɗace ta ce, "Kai ne damuwata dear, kai ne duk problem ɗina." Hawaye suka zubo mata shar, ta matse lips don kar kukan da ke zubo mata ya fito. Yana ta kallonta ya ce, "Queen, kin san me kike cewa?" Ranshi na jin zafin magana ta ce, "Ban sani ba, dama ka aure ni ne don ka wulaƙanta ni ka maida ni ba wata ba. Me yasa ka aure ni? Idan har dama ka san ba wani so kake min ba. Na ƙaryata ka Fahad. Na ƙaryata ka Fahad, na ƙaryata ta. Na ƙaryata ka. Duk wata kalmar so da kake faɗa min ba ka so na, ba ni ce kake so ba." Ya matse lips yana jin zafin maganganunta sosai. A faɗace ta ce, "Kanku aka fara soyayya ne? Kanku aka fara aure? Kanku ne aka fara sex? Da za ku rinƙa ihu kuna tada hankalina kuna ƙona min zuciya. Ai ba sai kun fito fili kun faɗa kuna making sex ba, na riga na sani." Ba kallonta za ka yi ta yi ba, amma sai an haɗa da ihu. Fahad ya buɗe ido yana binta da kallo yadda take mai faɗa sosai kamar yayar shi. Ta ce, "Ka ci gaba da abin da kake yi, da sannu duk son da nake maka zai fita daga zuciyata." Tana gama faɗa ta yi wucewar ta toilet tana sharar hawaye. Ya yi tsaye yana kallon ƙofar toilet ɗin. Last maganar ta ta fi masa zafi, wai son shi zai fita a zuciyarta. Shi meye laifinsa? Kwata-kwata baya sanin time ɗin da yake ihun. Ya juya ya fita ya koma gun Aisha da ke dining. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.